Sabon shugaban PDP na ƙasa Kabiru Tanimu Turaki SAN tare da wasu manyan jagororin jam'iyyar sun kai ziyara hedikwatar 'yan sandan Najeriya da ke Abuja a daren ranar Litinin. Wannan ziyarar dai na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan kammala babban taron PDP wanda ya gudana a ranakun Asabar da Lahadi 15 da 16 ga watan Nuwambar 2025 a Ibadan. Jaridar Leadership ta rahoto cewa Turaki da tawagarsa sun shigar da ƙorafi wurin 'yan sanda kan tsohon sakataren jam'iyyar da aka kora, Sanata Samuel Anyanwu da wasu mutane. Idan ba ku manta ba, PDP ta kori Anyanwu tare da wasu ƙusoshinta, ciki har da ministan Abuja Nyesom Wike, tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayo Fayose da wasu mutane bakwai bisa zargin cin amanar jam'iyyar. PDP na shirin karɓe ofishinta. Bayan ganawa da kwamishinan 'yan sandan Abuja, Turaki ya ce PDP ta sanar da 'yan sanda shirin gudanar da taron kwamitin gudanarwa NWC na farko a babban ofishinta da ke Wadata Plaza a gobe Talata. Ya ce wannan ziyarar wani ɓangare ne na shirin tunkarar taron kwamitin NWC na farko tun bayan kammala babban taron jam'iyyar a Ibadan. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.